Da ƙarshe su dinga tahiya Mali ko Algeria ana kashe su saboda zinariya. Ok, zinariya na akwai ta a yankin su. Zinariya, zinariya. Wato abin da ya tsare mai mutane kai shine akwai wani kamfani da ke aiki cikin wato ma'adanai, ko in ce haƙar zinariya. Da zaran an ba shi wuri an ce nashi ne, to duk wanda kenan sai dai zama lebura. Eh, sai dai zama lebura. To insha Allah ta'ala za mu tsarma ƙahon wando da wannan kamfanin, ba ma yi shiru ba, saboda bai yiwa mutane su tahi su dinga ƙoƙari suna shiga daji a daidai zaran lokacin da aka san cewa lalle zinariya ta kusa wannan wuri. Mu mun ce ba laifi ba ne ba, kowa ya je ne permis. Amma abin da muke ga ana sauran garuruwa, duk kamfanin da aka ba permis, mafi yawa sai su ce mutanen da aka iske wani wuri, to za mu yi aiki da ku, ga abin da za ku dinga badawa cikin buhu 10. Amma shi wannan kamfanin gaba ɗaya yake nuna cewa a'a, ya wannan wurin shi ne, in kuna yi ku yi, in ba ku yi ba matsala ba ce ba. Za a mai da matasan wannan yankin leburori, za su dinga aiki a matsayinsu na leburori, alhali zinariya yankin su ta hito, jihar su ta hito. Olede a yi aiki tare, tunda su ne sanadiyyar gano wurin akwai zinariya. Su suka yi sanadiyyar gano ke cewa wannan wurin akwai zinariya, har kai ka je ka samo permis, ba laifi ba ne ba. Menene zai hana ka yi aiki tare da waɗannan matasan? Ku bar musu rijiyoyinsu, cikin buhu 10 su dinga ba ku kaso kaza. Amma a za a mai da matasanmu leburori, da ƙarshe su dinga tafiya Mali. A cikin jihar ka, a cikin yankinka za a maida ka lebura. A cikin yankinka, jihar ka, za a maida ka lebura, biyo bayan cewa kai in ne ka yi sanadiyar gane ke cewa wurin akwai zinariya. Shekara ɗaya, biyu, mutanen yanki na aiki har su gane ke cewa akwai zinariya. Ka je ka nemo permis, ba laifi ba ne ba. Amma da ƙarshe wa'annan mutanen da suka yi aiki har kai ka gane ke cewa akwai permis, saboda kana da ƙarfi, kana da kuɗi, ka je ka nemi permis, ka cika ƙa'idodi, muka ce ba laifi ba ne ba. Amma wannan mutanen kuma za ka zo ka kora su bayan su ne sanadiyyar gane ke cewa akwai zinariya wannan wurin. Matasan na yankin dole su tafi Algeria ana kashe su, ko kuma Mali. Dole ne, tunda nan wurin leburanci ne za a sa su. Yaushe matashi zai zo ya gina zinariya, ko magidanci ya sa ƙarhin shi a matsayin shi na wannan yankin, yayin tsaye ya shiga daji har daidai lokacin da za a gane ke cewa akwai zinariya? Kawai kana samun permis, ole da ka yi aiki da su, ka sa musu ka'ida buhu 10, in suka yi su baka buhu 2. A'a, kawai kowa ya tashi, kowa ya tashi, kowa ya tashi, ka kora kowa da kowa, ka kora kowa da kowa. Yanzu kuma wai menene? A'a, leburanci za a yi ta yi ma. Wannan kamfanin ya yi suna, ya yi hice, tunda an ba shi permis a wannan yanki. Kun gane yankin da nake cewa, ya zo ya kora kowa da kowa. Yanzu kuma mun ji kishin kishin in cewa a'a, da alamu wanda aka ba permis ina ga tare suke. Kuma wannan yankin al'umma sun jima suna aiki, ko da ba kan ka'ida ba ne ba. Shin me zai hana ka yi aiki da wannan al'umma? Da haka muna kai kukan wurin shugaban kasa, Monsieur le Président, muna neman waga alfurma a saka ma wa'an, muna neman wannan alfurma, Monsieur le Président, kamfaninnukan da ake ba permis, muna roƙon alfurma a wurinka. Idan suka iske mutanen da su ne sanadiyar gane ke cewa akwai zinariya a wurin, muna son a sa doka, alfurma ni ce muke nema, su sha ma wa'annan mutanen lahiya, mutanen su dinga ba su da ake yi ko ina. Ina ba da misali, jiha Agadas akwai kamfaninnukan da aka ce mini in suka iske mutane suna da rijiyoyinsu, ko da an ba su permis, to sai su ci gaba da aiki da su, suna hidda kusan buhu 2 ne ko 3, ba sani ba, Allah galib, cikin buhu 10 suna ba su. Amma wannan kamfanin an nuna mana cewa kora yake, sai dai ya mai da matasa ko mutane wannan yankin leburori, leburori.
Warke su suka yi sanadiyya a gane ki akwai zinariya a wuri. Monsieur le Président, muna neman wannan alfarma. Mun san ka zo saboda talakawa, dan gera musu da shahaye musu hawayensu. Excellence Monsieur le Président, na alfarma ita muke nema. Famille mai magana fi.
Pour la famille, Star Boy daga Germany, la famille, ga wani aiki kuma da za mu yi. Wanga aiki ya cancanta a ce mun yi shi ni da ku. Wani irin aiki ne? Mutane ne wanda suka tafi aikin hajji, wanda suka laƙe Makka. Mutane ne wanda suka biya kuɗinsu, wasu an biya musu, suka je suka yi aikin hajji. Yanzu a maido su sun ɗahi sama da mutum 1000, wanda ba gwamnati ba ne ya kai su. Ƙungiyoyi ne ko in ce kamfanuka ne masu zaman kansu suka ɗauki nauyinsu, suka biya kuɗinsu a kai su. Yanzu a maido su abin ya gagara. La famille, halin da mutane suke cikin yanzu, wasu ba su da lahiya, wasu guzurinsu ya ƙare, wasu bara na suke su ci abinci. Alhaji ya fara bara shi ci abinci, ina haraka? Fi sabilillahi. Saboda haka nan, waɗanga matsalolika ga abin da suke fuskanta, kuma ba su san ranar da za a kawo su ba. Yanzu kwana nawa rabon sallah, wasu alhazai har sun manta da sun tai haji. Amma wa'ancan suna can suna ganin bone. Kun san irin wahalar da ake sha wajen wannan aiki. Ƙare da ƙaura kuma ga abin da zai biyo baya. A ce ka tai kana marmarin ka tai kai ibada, daga ƙarshe ga abin da zai faru da kai. Saboda haka nan, ina so abin da sa ni ci da ni da ku za mu yi wanga aiki. Duk wanda ya saurari wanga bidiyo ya yi ƙoƙarin ya yi sharing saboda ya kai ga gaban magabata. An ce an gaya ma gwamnati, gwamnati ta ce ita ba nauyi bai rataya a kanta ba saboda ba ita ta kai su ba. In ta ce haka nan tana da gaskiya, amma dole ne za mu yi bara kuma mu roƙi hukumomi su shigo cikin lamarin. Sai abu na biyu wanda za mu yi, tun da dai kamfanuka akwai na ƙwarai akwai lalaku, waɗanga masu yi ma mutane wanga abu, an tura min sunayensu duka mutanen da a can, an gaya musu sunan kamfanin da suka kai su. Idan har ba su yi wani abu ba, to ni zan hito in yi posting sunayen waɗannan kamfanuka. Kenan me, wata shekara kadda mutane su saki su zuba kuɗinsu ma wannan kamfani. Kada mutane su saki su zuba kuɗinsu ma wannan kamfani. Ina unhwanin kamfanin da zaka biya kuɗinka ko a biya maka, ka je aikin haji, ka yi aiki, maimakon shi ɗauko ka shi maido ka cikin lokaci ya barka can kana wahala. Rashin lafiya shi kama ka, baka da kuɗi, baka san ina ne zaka ba. Makwantansu ma da suke kwana ma yanzu babu su ciki. Saboda haka la famille, wanga aiki tare da ku za mu yi shi. Duk wanda ya saurari bidiyo na ya yi ƙoƙarin sharing shi ya shiga ko ina da ko ina. Saboda me? Mutane waɗanda ke taya aiki haji su ma su ji. Wanda yake da niyyar tahiya gobe ya ji, saboda ya yi evitan shiga wannan kamfani ko in ce waɗannan kamfanuka. Za ni afishan waɗannan kamfanuka video, the next video, in dai har ba su ɗauki solution ba, to duka sunayen kamfanin mutanen da a can sun tura min sunayen kamfanukan da suka kawo su da sunayen mutane waɗanda a jagorukansu, za mu yi afishan sunan, saboda wanda yake da niyyar tahiya Makka wata shekara kada ya kuskura a ƙaurace musu. Ba mutane ba ne wanda za a ba confiance, ba kamfanuka ba ne wanda za a ba confiance. Wanga aiki namu ne mu duka, ya shahi duk wanda zai kalli wannan bidiyo ya yi sharing saboda ya hidda haƙƙin shi da Allah ya aza mai. In gwamnati bai iya yin komi, in kai sharing bidiyo wani ya ga bidiyo ya tabbata da wannan kamfani ba kamfanin da ya kamata a ce ka zuba kuɗinka ba ne, ka ceci mutum. Wannan aiki shine za mu yi tare da ku. Ya bidiyo a raba shi ko ina da ko ina ya shiga. Zan yi afishan wannan sunayen kamfanuka nan da sati guda in dai ba su yi wani abu a kai ba. Saboda haka nan wannan shine bidiyon mu na yau. Star Boy daga Germany, na bar ku da wannan. Bam!